أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwanmu zuwa wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai alfurma, wata mai daraja, watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ta akan sauran watanni. Wannan watar mu dage, mu ƙara dagewa, mu gabatar da abin da zai amfane mu a wannan wata ɗin kafin ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan watar yana karɓan ayyuka na nafila a matsayin ayyukan farilla, domin aikin farilla a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi aikin nafila daraja, ya fi aikin nafila yawan lada. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa musulmi garaɓasa a cikin wannan watar. Duk wani aiki da ya yi na nafila wanda ba na wajibi ba, Allah zai ƙara wa aikin matsayi, Allah ya karɓe shi a matsayin wajibi. In ya yi wajibi kuma ƙwaya ɗaya, Allah zai karɓe shi a matsayin wajibi har 70. Kenan sai mu dage, mu ga mu yawaita ayyukan alkhairi, mu inganta ayyuka na farilla da Allah ya ɗora mana. Wannan wata mai alfurma, Allah ya haɗa mu a wannan gida na gwamnatin jihar Bauchi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da za mu faɗa, Allah ya sa mu faɗi daidai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman aiki da shi. Lallai waɗanda suka shirya irin waɗannan lekcoci ɗin, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu da alkhairi, domin shi musulmi bayi wasa da daman da Allah ya bashi na cewa ya yi aiki wa addininsa, ɓangaren yaɗa addinin a hanyar da ta dace. To don haka muke addu'a da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda yake da hannu, duk wanda yake da kaso cikin shirya wannan ko shawara ya bayar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da aljanna. Domin wannan addinin dole sai ana karanta shi, wannan addinin dole sai ana faɗakarwa a cikinsa. To lallai kasancewa na ƙaramin almajiri sosai na can ƙasa, aka ɗora mani wannan nauyi na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan bayani akan sihiri, muninsa, illolinsa, da kuma irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da al'amarin sihiri. Saboda haka a wannan zama tamu ta Talata, 25 ga watan Ramadana, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1438, wanda ya daidai da, ina ganin 17 ne ko? Wanda ya daidai da 20, wanda ya daidai da 20 ga watan ma'ana 6, shekara ta miladiya 2017. To lallai wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake mai nauyi, amma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bani daman isar da saƙo ɗin gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na sani a dangane da wannan maudu'i ɗin. Lallai sihiri abu ne wanda yake mai muni, Tunda muna son mu san munin sihiri, to a wannan zama insha Allah ta'ala za mu tattauna akan abin da ya shafi menene sihiri. Abu na biyu, ƙarƙashin wannan menene sihiri, za mu faɗi wasu alamomi ne, alamomi na masu yin sihiri, kuma za mu faɗi abu kaɗan daga cikin abin da ya shafi yanda masu sihiri suke sihirin, da kuma yanda mutum zai iya kare kansa da sihiri kafin ya faru ko bayan faruwansa, da kuma kasancewan sihiri shi wani abu ne wanda yake na zunubi. Zunubin ma yana daga cikin min kaba'ir zunub, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Kuma za mu yi bayanin cewa lallai mai sihiri da wanda ya nemi a yi sihiri lallai suna cutar da wanda aka yi sihirin domin sa. Za mu yi bayanin cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya halatta jinin wanda ya yi sihiri, ma'ana gwamnati tana da daman ta kashe wanda ya yi sihiri ba tare da ta yi laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Za mu yi bayani insha Allah ta'ala akan abin da ya shafi shi mai sihiri ya sai da addininsa da wani abu kaɗan da zai samu na duniya. Za mu yi bayani akan cewa lalle aikin sihiri yana fidda mai sihirin daga cikin musulunci. Sai kuma a ƙarshe za mu ɗan idafan bayani akan abin da ya shafi bokanci. Lallai a shi abin da ya shafi abin da ake nufi da sihiri, malamai sun ce abin da ake nufi da sihiri uqadun wa ruqa, ay qira'atun wa talasim yatawassalu biha as-sahiru ila istikhdam ash-shayatin fi ma yuridu bihi darar al-mashhur. Malam ya ce abin da ake nufi da sihiri, lallai sihiri ya zo da wannan tarifin cewa wasu kulle-kulle da ake yi, da wasu karance-karance da ake yi, da wasu kiranye-kiranye da ake yi, da su masu sihiri suke yi zuwa ga neman agaji daga wajen aljanu domin su taimaka masu, su masu aiki, su isar da cutarwa zuwa ga wanda shi wanda da a masu sihirin. Kenan a wannan tarifin yana gwada mana cewa masu yin sihiri suna neman taimako daga wajen aljanu. Wannan nau'i na farko na sihiri kenan. Nau'i na biyu, akwai sihirin da ake yin sa ta ɓangaren a samu waɗansu magunguna, a samu waɗansu ƙwayoyi, a haɗa su ya zamo an yi su, an yi wasu kiranye a cikinsu domin a cutar da wanda aka masa sihiri. Wajen cutar da shi ɗin nan, a tafiyar da hankalinsa da irin tunaninsa da irin yadda ya karkata, duk a juya masa shi, sai ya zamo an mai da wannan mutumin yana son abin da aka sa ya so shi. Misali, imma matarsa ce ko kuma wata matar daban ko wani abu daban, ya zamo ya so wannan abin fiye da kima. In kamar matarsa ce ko wata mata, hatta ya kasance shi wannan mutumin ya zamo bayi da ikon kansa, har ya zamo kalbahimati, har ya zamo kamar dabba. Yanda za a riƙe akalar rakumi a kai shi inda ake so, a kwantar da shi a inda ake so, a ɗaure shi inda ake so, to dalilin sihirin zai kai ga mutum har a mai da shi kamar dabba. Wannan wanda ya sa aka yi sihirin ya zamo zai iya juya wannan mutumin duk inda ya ga dama. Idan mata ce ta sa aka yi sihirin, ta zamo da ta iya juya wannan mijintan duk ta inda yake so. Haka nan kuma idan sihiri ne na raba tsakanin miji da mata, ko raba aboki da aboki, ko raba wani da wanda suke tare, shi ma zai ƙi shi fiye da ƙima. To wannan a taƙaice shine tarifin sihiri. A yi wasu waɗansu abubuwa na saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala da bautawa aljanu domin ya zamo an cutar da wani daga cikin bayin Allah. Sai ya zamo da yin hakan fa yu'athiru fi badalil mashuri, sai ya zamo abin da aka yin yayi tasiri a jikin shi wanda aka mai sihiri, yayi tasiri a jikin hankalinsa, har ma yana kai ga ya haukace, har ma yana kai ga cewa babu hankali a jikinsa. To lallai da jin wannan abubuwan ko da jin wannan tarifin za mu gane sihiri ya kasu kashi biyu kenan. Akwai sihiri wanda masu yinsa kai tsaye suna neman taimako, Suna neman agaji a wajen aljanu, suna bauta wa aljanu, suna wa aljanu waɗansu abubuwa da aljanun suke son a masu, ko da na sabon Allah ne, domin su aljanun su biya ma wa'innan masu sihirin bukatansu. Saboda haka sai ya zamo sihirin da mai sihiri ya yi amfani da aljanu, wannan sihirin ya kai ga wannan mai sihirin kafirci kai tsaye. Sihirin da mutum ya yi amfani da waɗansu magunguna da waɗansu tofe-tofe, bai yi amfani da taimako na aljani ba, to wannan sihirin babban laifi ne, zunubi ne, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Lallai sihiri idan ya zama ta ɓangaren neman taimako ne wajen aljanu, tabbas kafirci ne. Idan ya zama kuma ɓangaren waɗansu magunguna da mutum ya haɗa ba bautawa aljani a ciki, to wannan ya yi babban zunubi daga cikin zunubai wanda suke suna cikin kaba'ira. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya masa alkawari ko ya masa alkawarin narkon azaba a dalilin wannan abin da ya na sihiri. Wannan shine abin da ya shafi tarifi na sihiri. Sai mu tafi zuwa ga abin da ya shafi shi ma'ana alamomin masu sihiri. Alamomin masu sihiri, duk lokacin da ka je ko kika je wajen mai magani ya tambaye ki menene sunan wanda ake son a mai sihirin, ko menene sunanki, kuma menene sunan mahaifiyarki, kuma shekarunki nawa ne, to wannan babban alama ce na cewa wannan mai ma da maganin mai sihiri ne. Domin abin da ya sa ya tambaye ki ko abin da ya sa ya tambaye ka menene sunanka ko menene sunan wanda za a mai sihirin, wanda ake son a cutar din, kuma sai aka tambayi sunan mahaifinsa ko mahaifiyarta, saboda su aljanu suna jingina sunayensu ne zuwa ga iyayensu mata, ba zuwa ga iyayensu maza ba ne. Aljani za a ce masa wane ɗan wance, ba wane ɗan wane ake cewa aljani ba. Saboda haka da zaran an tambaye ki sunan wanda, ko in ma sunanki da sunan mahaifiyarki, ko sunan wanda ke son a cutar da kuma mahaifiyarsa ko mahaifiyanta, to wannan yana nuna cewa wanda ka je wurin sannan mai bokanci ne. Kuma ko da ba ai mai sihiri ne, ko da ka je ba da niyan cutar da wani ba, ka je wani abu ne sai ake maka irin wannan tambayoyin, to lalle kasancewa ka je wajen mai sihiri, ka je wanda halinsa da boka ɗaya ne. Hakanan daga cikin alamominsu, su ɗin nan suna neman ka kawo masu wani abu daga cikin abin da ya shafi ma'ana jikin shi wanda ake son a cutar ɗin. In ma su ce a kawo masu rigan da yake sawa ta ciki, ko ya ce a kawo masa abin da ya shafi gashinsa, ko ya ce a kawo masa abin da ya shafi yanki na farcensa. To duk wannan yana daga cikin alamomi na wannan mai maganin mai ba da sihiri ne, mai yin sihiri ne. Hakanan kuma sai su masu sihiri, daga cikin alamominsu suna yin aiki da daddare, aikin dare suke yi wajen wa'innan sirkullen. Saboda haka idan mutum ya ga ko ya ji labarin wani mai magani aikin dare yake yi na wajen gudanar da aikin maganinsa, bai damu da yin aiki da rana ba, to wannan alama ne na cewa ma'ana na sihiri. Hakanan daga cikin alamomin da ake gane masu magani masu yin sihiri shine su ringa faɗan wasu kalmomi wanda ba a gane ma'anansu. Ya rangala'ilu, ya barbala'ilu, ya kucumbala'ilu, ya menene, ya ringa faɗan wasu abubuwa baka san me yake faɗa ba. To wannan nuna cewa yana neman agaji da taimako daga wurin aljanu. Saboda haka wannan alama ta biyar na su masu yin sihiri. Hakanan kuma yana daga cikin alamomin masu sihiri su rubuta ayoyin Alƙur'ani, su gabatar da wata ayan kafin wata ayan, su gabatar da wata kalman kafin wata kalman, domin su samu amfani da aljanu. Wannan ma alama ce ta masu yin sihiri. Hakanan yana daga cikin alamomin masu yin sihiri, ma'ana su umurce ka da ka yanka wata dabba ko ka kama su wata dabba mai sifa ayyananne. Ina son ki kawo bakin rakumi, ai bakin bunsuru wanda ya kai shekara kaza, jikin kunninsa akwai launi kaza. To wannan kana jin an gaya maka haka, ka yi sauri ka gudu da imaninka, wannan ɗan fashi ne, mai son fashin imani ne. Hakanan kuma bayan wa'annan su ne alamomi wanda suka shafi Yanda mutum zai iya gane cewa ko shi baya zuwa wajen masu sihiri, kuma abin da ya kamata kenan kar ya je din, zai iya gargaɗi ma wasu akan cewa lalle na gane yana da alama kaza daga cikin alamomin da aka ce alamomi ne na masu yin sihiri. To lalle sihiri idan aka samu wannan alamansa, to lalle yanda suke yin sihirin ya kama mutum hanyoyi daban-daban. Suna sihirin ta ɓangaren su yi ƙoƙari su ga cewa wanda ake son a cutar da shi ɗin ya ci wannan abin da aka shirya na sihirin, ko kuma ya sha wannan abin da ake son a shirya na sihiri, ko kuma an watsar da abin a inda aka san zai zo ya taka, ko kuma ya zamo an ƙulla wannan abin a cikin ma'ana wani abu, in ma tsumma ko laya, bayan an samo wani yanki na tufafin da yake sawa, ko an samo wani yanki na gashinsa, ko an samo yanki na farcensa, sai a zo a haɗa, sai a ƙuƙƙulla, sai a yi tofi, sai a kira sunan aljanu, sai a faɗi manufan da ake so, sai ya zama wannan mutumin ya fara cutuwa, ya kai shi da ko ya haukace, ko ya kai shi ga cewa ya yi rashin lafiya mai tsawo, wani ma yana kai shi har ga mutuwa. Lallai wannan sihirin na ɗaukan wani yanki na jikin mutum ko kayan da yake sawa, irin sihirin da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, aka nemi wani yanki na gashinsa aka haɗa aka mai sihiri. Saboda haka lallai masu sihiri suna amfani da irin wannan abubuwa din. Haka nan daga cikin yadda suke yi su isar da sihiri zuwa ga mutum, suna yin sihiri ɓangaren su tura aljani ya je ya kai wannan sihirin zuwa ga mutum. Hakanan suna yin sihiri ta ɓangaren rubuta waɗansu abubuwa, a sa sunan mutum a birkice tsakanin waɗansu abubuwa da suka rubuta, har ya zamo mutum ya kai ga cutuwa. Saboda haka lallai wannan abubuwan da masu sihiri suke yi abubuwa ne wanda Allah subhanahu wataala ya haramta su, kuma abubuwa ne wanda suke akwai cutarwa a cikinsu. Jiya jiyan nan bayan mun taso ko kafin mu shiga tafsiri na mata a can masallacin Uthman bin Fodio na GRA, sai aka ce kafin mu iso wata mata ta zo da jakanta, tana son wai ko ta zo wajen tafsirin, sai ta raba jikin masallaci, sai aga ta ja zip ɗin jakanta, ta ciro wani abu tayar a ƙofar gate ɗin shiga harabar masallacin. Tana yarwa, ɗaya daga cikin masu itikafi yana ganin sa'in da ta jefar da wannan abin, sai ya je ya duba menene a wurin, sai ga ai wata ƙaramar laya ce aka nannaɗe wasu zare daga ciki, aka nannaɗe, aka kama mana, muka warware shi, kuma muka yi umarni akan cewa a je a ƙona shi. Kenan sihirin nan a tarihinsa tsohon abin da ake yi ne tun zamanin baya, ana cutar da mutane ta ɓangaren sihiri, amma a san cewa dai wannan abin abu ne wanda yake mai muni. Nukɗa ta biyu, abu na biyu daga ciki, lalle sihiri munkarun ne min kaba'ir dhunub, lalle abu ne wanda yake mai muni daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Baqara, Allah ya ce: "Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Allah subhanahu wataala ya ce lalle mutane sun san cewa duk wanda ya sihiri, duk wanda ya zaɓi sihiri shine sana'arsa, to lalle bayi da wani rabo a lahira. Saboda haka sihiri abu ne wanda yake mai muni, mai yinsa ya halakar da kansa, ya halakar da wanda ya masa sihiri din, a wanda ya sa shi ya yi sihiri din. An samu hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce: "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat." Annabi ya ce a nesanci abubuwa guda bakwai waɗanda suke halakarwa. Suka ce: "Ya kai manzon Allah, waɗansu abubuwa guda bakwai ne masu halakarwa?" Annabi ya ce: "Ashirku billah, yin shirka ga Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, yin sihiri. Sihiri yana daga cikin abin da zai halakar da shi mai yin sihirin da wanda ya buƙaci a masa. Ɗaya ne daga cikin abubuwa masu afkar da mutum cikin wutan jahannama, kuma ya zamo shigansa jahannama na har abada. Haka nan annabi ya ce daga cikin abubuwan da suke halaka rai shine kashe ran da Allah ya haramta a kashe shi. Wannan ma yana daga cikin abin da yake halaka mutum. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan kuma cin riba, shi ma yana daga cikin abin da yake halaka mutum ya sa cikin wuta. Haka nan cin dukiyar maraya, haka nan juyawa wajen yaƙi, haka nan kuma yin ƙazafi wa waɗanda suke ba sa da alaka da zina, a masu ƙazafi akan cewa sun yi wannan. Da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambaci cewa Shi sihiri yana daga cikin mubiqat, abubuwan da suke halakarwa. Lalle zahirin maganan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba bambanci tsakanin sihirin da ya kai mutum ga kafirci da kuma sihirin da bai kai mutum ga kafirci ba. Sihirin da yake kai mutum ga kafirci, sihirin da aka yi amfani da bautawa aljanu da kiransu da neman taimakonsu. Sihirin da bai kai mutum ga kafirci ba amma ya fada cikin babban zunubi, to lallai shine sihirin da aka yi shi ɓangaren magani da kuma irin wasu abubuwa na tofe-tofe, amma bai kai ga bautawa aljani ba. Amma da wancan din da wannan din duka, lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira su cikin abin da zai iya halakar da mutum. Lallai duk wanda ya yi sihiri ya shiga cikin irin wannan abin. Saboda haka kenan za mu gane cewa lallai sihiri wani babban zunubi ne mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi. Kuma shi sihiri yana daga cikin manya-manyan abubuwa wanda suke kasancewa wajen ma'ana cutar da mutum, cutar da bani Adama. Domin shi sihiri yana ɓata, ma'ana wanda aka mai sihiri yana ɓata masa al'amarinsa na addini, hatta addini bai zai iya yi ba. To kaga kenan mutum ya zamo a sanadiyan sihirin da ya yi addinin wani ya lalace, baya iya bautawa Allah da kyau, baya iya alwala yadda ya kamata, baya iya wanka na janaba yadda ya kamata, baya iya gane abubuwan da ya kamata ya bautawa Allah yadda ya kamata. To lalle mutum ya yi abu wanda yake na cutarwa. Lalle sihiri yana sa mutum ya kasa gane cewa abin da yake ciki na al'amarin abin da ya shafi duniyarsa da kuma addininsa. Kuma sihiri zai mai da mutum kaman dabba, har ba zai iya yi wa kansa komai ba sai abin da aka masa. To lallai kenan he mu guji sihiri, mu san cewa lallai sihiri yana cutar da ɗan adam, kuma Allah subhanahu wataala ya haramta sihiri saboda muninsa. Lallai a shi sihiri abu ne wanda yake zai cutar da mutum har ya kai shi inda ba za a san irin wahalan da yake yi ba, ya zama yana cikin kunshin rayuwa, baya cikin nutsuwa. Nuktan mu ta gaba, lallai mai sihiri da wanda ya nemi a mai sihiri lallai sun cutar da wanda aka mai sihiri aka cutar da shi. Domin Allah subhanahu wataala ya ce, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Allah ya ce shi sihiri, masu yin sihiri ba za su iya cutar da kowa ba sai wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara cikin ganin damansa cutarwan ya riske shi. To kenan cewa mutum bai dai cutu ba sai Allah ya ga dama, ashe kenan Allah subhanahu wataala idan an yi sihiri cikin ganin damansa mutum yana iya cutuwa. Kenan da mu ce ya za a ce kuma sihiri bai da kyau kuma Allah ya ga dama mutum ya cutu? I Allah subhanahu wataala duk abin da yake kasancewa na kin bauta masa da saba masa da irin abubuwan da ake yi na sabo, Allah ya ga daman abin ya faru ne. Da ya ga daman bai dai faru ba, amma zai yi haka ne saboda ya zamo jarrabawa ga su wanda suke wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa, haramun ne ka yi wani abin da zai cutar da wani dan uwanka musulmi. Lalle mu guji abin da yake cutarwa ga wanda yake wato wanda aka mai sihiri. Akwai wata kissa wanda ya faru a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, ba sai an faɗi ƙasar ba. Wata mata tana da ƙawarta, aminiyarta, sai ya zamo ita wannan ƙawar tana bayani wa wannan aminiyarta irin yadda suke zaman lafiya da mai gidanta, yadda suke zama na jin daɗi. Ashe faɗan wannan abin sai ya bakanta ma ita wannan aminiyar rai, sai ya zamo aminiyar ta bukaci mata sihiri, kuma ta nemo wani abu na yankin ko gashinta ko abin da ya shafi tufafinta ta haɗa wannan sihirin, sai ta sayo wani zinare mai tsadan gaske sai ta ba wannan aminiyar. Sai ya zamo aminiyar tana ɗorawa. Tun ranar da ta fara amfani da wannan zinarin, suna zaman lafiya da mai gidanta, ba ɓatawa suka yi ba, amma mai gidanta ba ruwansa da ita kwata-kwata, ba dai iya kusantanta ba. Ana nan, ana nan, ana nan, ana fama da wannan abin, aka daɗe ana yi. To sai wata ran aka je wani wa'azi kamar yadda kuka zo nan ɗin nan, aka yi bayani akan muhimmancin sadaka da girman sadaka da yadda Allah subhanahu wataala yake buƙatar sadaka. Wannan baiwar Allah sai ta ɗauki wannan zinarin sai ta yi sadaka da shi. Daga yin sadaka da shi ma sai ta ci gaba ɗaya kamar an yaye mata wani abu, sai ta fara jin sauƙi daga sadaka da shi kawai. Da aka yi sadaka da wannan abin, aka je ana son a sayar da wannan zinare din.
Da aka je suka ce, kai, wannan zinarin girmansa ya yawa, ba za a iya sayar da shi a lokaci a awu guda ɗaya ba, sai an ɗan fasa shi, an auna shi, ma'ana mataki mataki, awu bayan awu. To da aka fasa shi kawai sai aka samu wasu rubuce-rubuce da wasu abubuwa da sunan wannan matar da wasu abubuwa an kulla. Sai aka rubuta cewa sihirin da aka yi ana son a raba ta da mijinta, ba ita ba shi, na tsawon shekara 20. Sa'in da ta yi wannan kyautan, sa'in shekara 16 ba su, ma'ana ba su gana da mai gidanta ba, tsawon shekara 16. To yanzu wannan cutar wanda ta yi, fi sabilillahi me yayi kama? Kuma idan Allah ya bi kadun wannan matar, wani irin azaba Allah zai yi ma wannan wanda ta yi wannan abin? Wannan fa aminiyarta ne ba. Saboda haka lalle sihiri abu ne wanda yake mai muni, kuma cutarwa ne ga wanda aka mai sihiri. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya munana mana sihiri a wurare daban-daban. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, nuktan mu ta gaba, Annabi abaha dama sahir, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya halatta jinin mai yin sihiri. Jinin mai yin sihiri halal ne, ma'ana a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu hadisi daga Jundub marfu'an, Annabi ya ce, haddu sahiri darbatun bisaifi. Lalle Annabi ya ce shi mai sihiri hukuncinsa shine ma'ana a ɗauki takobi a sare wuyansa, saboda munin aikin da yake yi. Malam ya ce, wal hasilu annahu yajibu an yuqtala sahara, ma'ana ya wajaba, ma'ana an naqtula saharata, ya wajaba ma'ana gwamnati ta tashi ta ga cewa ta kashe masu yin sihiri, sawa'un kulna bi kufrihim aw lam naqul. Ma'ana ya ce sawa'un kafirci abin nan sihirin da suka yi din ya kai su ga kafirci ko bai kai su ba. Saboda haka mai sihiri hukuncinsa kisa, saboda munin aikinsa, domin su masu sihiri suna cutar da, suna sa rashin lafiya a jikin waɗanda aka yi sihiri domin su, kuma yana kai su ga hauka, yana kai su ga kisa. Hakanan kuma suna raba tsakanin miji da mata wanda suke zama na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a raba su, wannan bai son wannan, wannan bai son wannan. Wannan munin aikin ya kai a ce an kashe su. Sai ya kasance wajibi akan hukuma, idan dai sun gano masu yin sihiri a shari'ar Musulunci, wajibi ne akan hukuma su kama masu sihiri gaba ɗaya su kai su lahira. Hakanan kuma nuktan mu ta gaba, lallai anna sahira ba'a dinahu bi ardin min ad-dunya. Lallai mai sihiri ya sai da addininsa, ya sayar da addininsa da wani abu ɗan kaɗan na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratu Ali Imrana, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke sayar da alkawarin da suka yi wa Allah, za su bauta masa, ba da su yi aikin sabo ba, ba da su yi aikin sihiri ba, ba da su yi aikin kafirci ba, suka sayar da wannan alkawari da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka zo suna rantse-rantse wanda suke ba su kamata ba. Allah ya ce waɗannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ba sa da wani rabo a gobe kiyama, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi magana da su ba magana ta rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ba dai kalle su ba gobe kiyama, Allah ba dai tsarkake su ba, suna da azaba wanda yake mai girma. Lallai sihiri aiki ne wanda yake mai muni, aiki ne wanda zai fidda mutum daga cikin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aka samu shaidanu suna bin tarihin Annabi Suleiman, suna karanta irin abubuwan mamaki da Annabi Suleiman yake yi na jin maganan tsuntsaye da kuma ba wa aljanu aiki da gane abin da aljanu suke nufi. Sai suka ce lalle Suleiman sihiri yake yi, abin da yake yi ɗin nan ba mu'ujiza ba ce ta annabci, a'a, sihiri ne. Tunda suka jingina wa Annabi Suleiman sihiri, sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Suleiman bai kafirce ba. Kenan su ma ba cewa suka ce Annabi Suleiman ya kafirce ba, a'a, sun ce Annabi Suleiman sihiri ne yayi, abubuwan da yake na mamaki ba mu'jiza ba ne, sihiri ne. Sai Allah ya ce to tunda kuka jingina wa Annabi Suleiman sihiri, to sihiri fa kafirci ne. Saboda haka Annabi Suleiman bai kafirce ba, wato shaidanu ne kawai suka kafirce, suna koya wa mutane sihiri, suna koya wa mutane yadda za su yi su raba tsakanin ma'aurata, su raba tsakanin masoya, kuma suna yin abubuwan da suke yi domin cutar da mutane.
Har ma in sun zo koda mutane wannan abin, suna ce abin da fa za mu koya maka fitina ne, bala'i ne, kafirci ne, fala takfur, kada ka kafirta. Kenan sihiri kafirci ne. Duk wanda yake sihiri ya fita daga musulunci, ya zamo ma'ana ba musulmi ba. An samu hadisi daga Imamun Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahara, wa man sahara faqad asharaka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kulla wani kulli, sannan ya yi tofi a jikin kulli din da niyyar ya yi sihiri, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya yi sihiri in ya kulla wani abu ya yi tofi. Wanda ya yi sihiri kuma ya yi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sihiri, bayanin sihiri a taƙaice kenan. Sihiri abu ne wanda yake mai muni. To tunda sihiri abu ne wanda yake mai muni, kuma daga cikin jama'a ko mafi yawan musulmai ba ruwansu da yin ma wani sihiri, wasu kaɗan daga cikin musulmai ne suke yi. Saboda haka kai ba ruwanka da sha'anin wani, baka nemansa da komai sai alkhairi, baka nufinsa da komai sai alkhairi, amma shi yana nufinka da wani haka, to ya za ka yi? Saboda haka sihiri, neman kariya da sihiri kafin ya faru da abubuwa guda biyu kamar haka. Mutum ya tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, na cewa ya yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, ya nesanci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi, kuma ya ringa yin azkar, ya ringa yin azkaru sabahi wal masa'i. In zai kwanta ya yi azkar, in zai fita ya yi addu'o'i, in zai shiga gida ya yi addu'o'i, in zai shiga masallaci ya yi addu'o'i, in zai je bayan gida ya yi addu'o'i. To wannan da tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, da kin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, da yawan yin azkar wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu garkuwa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tsare wannan zai sa mutum ba da iya mai sihiri ba. Duk wanda yake sallan farillai, yake kyautata ibadansa, ya zo yana karanta su Ayatul Kursi, yana karanta su Falaki da Nasi, yana karanta su Kulhuwa, yana karanta sauran ayoyi da sauran addu'o'in da aka faɗa a wurare daban-daban, to mai sihiri sai ya ta bugawa bai gane maka ba. Ya buga, ya buga, ya buga, bai gane ba. Wata mata ta taɓa kiran ko abokiyarta ne, abokiyar zamanta, take ce mata, "Wai me kike yi ne?" Ta ce, "Me a dalilin tambaya?" Ce, "A na tambaya ne kawai." Ta matsa mata da wai me take yi. To ga dukkan abin da yake bayyana take faɗa, wannan ɗin ta buga, ta buga, ta buga, ta kama ta, ta cutar da ita ta ɓangaren sihiri, ta kasa. Saboda haka da masu sihiri da masu kambun baka da abin da ya shafi abubuwa daban-daban, in dai mutum yana yin wa'annan addu'o'in, Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu wa'annan azkar din, in dai mun riƙe su, to mun fi ƙarfin masu yin sihiri, mun fi ƙarfin su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce duk wanda ya faɗa da safe, "Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim," so uku, shikenan Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi. Ga addu'o'i daban-daban da aka ba mu. Saboda haka mu yi ƙoƙarin haddace wannan addu'o'in kuma mu lizimce su. In mun yi wa'annan abubuwan, to insha Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala zai kare mu daga sihiri. Bai zai ma iya kama mu ba, bai zai ma iya kama mu ba wannan sihirin. Haka nan kuma sihiri, bayan an yi sihiri ya kama mutum, bayan an yi sihiri ya kama mutum, ya zai yi? To wannan in an yi sihiri bayan ya kama mutum, to zai yi amfani da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, zai iya samun ganyen magarya in yana fahimtar cewa sihiri ne aka masa, ko bai gane dai wani nau'in damuwa ke damunsa ba, to dai samu ganyen magarya, ɗanyen ganyen magarya, ya tsinki ƙwaya guda bakwai, ya zo ya dandake su tsakanin dutse da dutse ko a turmi, duk yanda yi, sai ya zuba ruwa. Idan ya zuba ruwa, sai ya zo ya yi addu'a, ya yi karatu, ya yi karatu akan ruwan. Na farko ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim," sai ya karanta Suratul Fatiha. Idan ya gama, sai ya karanta abin da ya shafi Ayatul Kursi. Idan ya gama, sai ya karanta ma'ana Kul a'udhu bi rabbil falaq da kuma bi rabbin nas da kuma Kul huwa. In ya gama, sai ya karanta wasu ayoyi a cikin suratu a Taha. In ya gama, sai ya karanta wasu ayoyi a cikin suratu Yunus. In ya gama, sai ya karanta wasu ayoyi a cikin suratu A'raf. To wannan addu'o'i da za a yi bayan mutum ya samu ma'ana matsala ta sihiri, ana buƙatar ya yi wa'annan addu'o'in. Wannan shine hanya ta farko wajen magani. Hanya ta biyu, mutum zai iya ya je a masa ruƙiya. Idan an masa ruƙiya, idan an karanta Kur'ani, aka ja Kur'ani, aka karanta, aka karanta, aka karanta, to in an yi sa'a Za a samu aljanin da aka yi amfani da shi wajen wannan sihirin ya yi bayani, ya yi bayanin ga inda aka saka wannan sihirin. Domin sihiri bayan an yi shi, idan an je an ɓoye shi a wani wuri, za a yi ta magani, za a yi ta magani, ba a warke da wuri ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo waraka wajen wannan amfani da muka yi da magarya da kuma wa'innan karanta ayoyin Alkur'ani da aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo waraka ta wannan ɓangaren. Amma waraka wacce tafi sauri shine in an yi ruƙiyya, aljanin ya fito ya ce sihirin yana wuri kaza, aka samu aka ɗauko wannan sihirin aka ƙona. To yanda ka san kuna cikin duhu ne a kawo wuta, haka da ka ji gaba ɗaya ka ji garau. Saboda haka babban nasara wajen maganin sihiri, idan aka yi ruƙiyya, aljanin ya nuna ga inda sihirin yake, aka je aka tono wannan abin, to shikenan, ana ƙona shi, magana ta ƙare. Akwai wata wacce wani mutum ya nemi ya aure ta, ya neme ta da aure, ta ce ita ba yanzu za ta yi aure ba. To da yake mutumin mai sharri ne, ba mai nufin alkhairi ba, dama sontan ba sonta na gaskiya yake ba, sai ya yi amfani da ma'ana ƙawarta, ta ɓangaren ƙawarta ya samu dama ya ce, "Zan baki kaza, ran da wance za ta yi kitso ina son kaɗan daga cikin gashinta, zan baki kaza." Ita kuma ta ci amanarta, ta kai masa wannan gashi ɗin, aka mata sihiri, ta zamo gaba ɗaya makarantar ta bari, ta bar zama a gidan, ta koma ma tana yawo ko aina. Wannan wanda ya faɗa mani, wanda ya mata ruƙiyya ne aka yi nasara, kuma aljanin ya ce a daidai anguwa kaza, daidai inda ake ɗeban ruwan famfo, yamma maso kaza, a dubi ɗan wani dutse kaza, akwai abin da muka binne a wurin, a je a bincika. Aka je aka nemo, aka samu, kuma aka ƙona, shikenan ta warke. Saboda haka ta ɓangaren samun lafiya wajen sihiri, idan an samu aljanin ya furta cewa ga inda ya samu, ga inda ya sa wannan abin na sihirin. Hakanan kuma ana nasara wajen gano yadda za a yi maganin sihiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma mutum gamon katar, ya masa ilhama da kansa ya gano inda aka sa abin sihirin. Wannan ma ana samu, shi ma idan ya ciro ya je ya ƙona, shi kenan dai ga ya warware. Wannan ma ya faru da wani mutum wanda an gwada mana shi, na gan shi da idona. Wannan mutumin suna zaune gida ɗaya da 'yan uwansa, wasu uwansu ɗaya ubansu ɗaya, wasu ubansu ɗaya, suna zaune a wannan gida ɗin. Sai ya zamo Allah subhanahu wataala ya buɗa masa arziki. Dama Allah subhanahu wataala ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan. Wani Allah ya ba tsawon rayuwa, wani kaɗan. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi yake raba arziki tsakanin ma'ana bayinsa. To shine suke bakin cikin ci gaban da wannan mutumin ɗan uwansu, jininsu ne suka yi, suka ringa sashi a gaba har suka mai sihiri, ya zamo gaba ɗaya wurin aikin ma ba zuwa yake ba, gaba ɗaya ya dame, ya zamo duk al'amuransa sun birkice. Sai ya zamo yana nan, yana nan, sai Allah subhanahu wataala ya ba shi wani ilhama da tunani, ya ce to gidansu gaba ɗaya fulo ne, me ya fasa can? Ya ga wani wuri an fasa an yi sabon siminti wanda ya bambanta da tsohon ma'ana siminti da aka sa. Sai ya ce bari ya tona wannan wurin. Da ya je ya fasa wannan wurin ya tona, sai ya samu an yi rubutu, an kacancana rubutu, an sa sunansa da meye da meye da meye. Sai dama yana jin wa'azi, yana sanin irin wannan abubuwan, sai ya ɗauka ya je ya sa a wuta. Yana sa a wuta, shikenan sai ya warware, sai ya zama ya warke. Saboda haka sihiri kafurci ne kuma bala'i ne ga wanda ya yi da wanda ya nemi a masa, duka sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna yin hakan ne akan ɗan wani abu na duniya. Duniyan nan ba komai bace. Duniyan nan ko da an baka dukkan duniya ba za ta maka wani amfani ba in ba dai akan hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka 'yan uwan musulmi, mu guji sihiri. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba mu ta hanyar abin da ya shar'anta mana mu yi ba, to kar mu nemi wata biyan buƙata ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ba mamaki ki yi sihiri yau, ba mamaki ka yi sihiri yau, washi gari Allah ya karɓi ranka, kaga abu ya dame maka. Bukatan da ke bukatan ma ka ga wani cikin rana, ka gani cikin wahala, baka ma samu daman ganinsa ba. Ba wanda rayuwarsa take hannunsa, ba wanda ya san ranar mutuwansa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Iya abubuwan da yake kanmu ma mu iya da su, kar mu damu da harkan wani, kai ka iya da kanka. Mu tuna cewa akwai ranar da Allah subhanahu wataala zai karɓi rayuwarmu, ya mana tambayoyi, Ya jarrabe mu, ya mana abin da ya kamata ya dace da mu. In mun yi abin alkhairi, mu tafi abin, mu samu abin alkhairi. Mu tuna ranan da Allah ya tsoratar da mu cewa mu ji tsoron ranan komawa zuwa gare shi. Mutuwan nan, mutumin kirki, Allah subhanahu wataala ya yi bayani da manzansa, mutumin kirki dai samu saukin mutuwa, dai samu saukin mutuwa. Mutumin da kuma ba na kirki ba, Allah subhanahu wataala zai ɗanɗana masa mutuwa cikin wani yanayi da ma'ana bayi da kyau. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ji tsoron Allah subhanahu wataala, mun guji sihiri, kar mu yi kar a mana. Mu yi ƙoƙari idan mun ga yadda mutane suke komawa ga Allah. Yanzu akwai wani yaro bai wuce wata 2 ba, shekaransa 3. Idan ka ga mutuwansa, komawansa ga Allah subhanahu wataala, malamai sun yi ijma'i, 'ya'yan musulmai da suka mutu ba su balaga ba duk 'yan aljanna ne. Amma idan ka ga yadda yaron nan ya cika, za ka ga abin al'ajabi. Ya fi kusan awa 7 ko 8 bai mutu ba, kuma yana cikin wani yanayi. Ya tashi ya ce a bashi ruwa, a bashi ruwan ko shiga bayi. In ka ga wannan, kasan lallai muna da wata rana babba a gabanmu, kuma kowa ko yau ko gobe ko jibi, kowa yana kansa. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya kamanta. Lallai sihiri abu ne wanda ke mai muni. Sai ɓangare na biyu cikin wannan lecture tamu, bokanci. Bokanci abu ne wanda yake mai muni, shi ma bai gaza sihiri muni ba. Lallai bokanci wasu abubuwa wanda wasu masu da'awan cewa su ma almajirai ne, masu bin Allah ne, masu roƙon Allah ne, Allah ya biya musu buƙata, ta ɓangaren su yi waɗansu abubuwan da suke da'awan sun san abin da zai faru nan gaba, ko sun san abin da ya wuce, za su iya gane wa ya ɗauki kayan wane, za su iya gane ina wane ya je da ba gan shi ba, za su iya gane abubuwa masu kama da wannan. Saboda haka lallai bokanci abu ne wanda yake mai muni. Waɗansu mutane daga cikin ma'ana al'umma suke tsayawa suna irin waɗannan abubuwan, suke da'awan sun san gaibi, ake zuwa wurinsu ake neman waɗansu abubuwa na matsayi ko ake neman waɗansu abubuwa na biyan buƙata, su kuma su duba su ce a'a, ba da ka samu kaza ba, a'a, ba da ka yi kaza ba, a'a, ba da ka yi kaza ba. Duk wannan fa abin da suke nan duk ƙarya ce. Akwai waɗansu abubuwa da suke yi ya gwada masu wani kaman wani alama ne, amma shi ma ɓata ne, kuma shi ma ba tabbas ba ne. Yanda ka san boka zai iya faɗan abin da bayi da tabbas a kansa, yana cikin ƙarerensa ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, sai ya dace abu guda ɗaya ya dace da yadda ya faɗa, sai ya zamo ya dace. To daga nan sai ya ɗauka duk abin da ya faɗa ya san abin da yake faruwa, alhalin ba wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wata'ala. Akwai wani suna kawowa a irin kissoshi na mutsala a haka, ba san tabbatan tabbatan ko bai tabbata ba. Wani mutum ya zo wajen wani jinjiri da aka haifa, yana son ya gwada masu shi boka ne, ya san abin da zai faru nan gaba. Jinjirin yana kwance cikin ma'ana zanin goyonsa, an rufe shi. To sai ya ringa cewa wannan jinjirin zai kasance kaza, zai zamo shugaba, zai zamo mai matsayi. Ya ringa zuga wannan, ya ringa zuga wannan yaron, ya ringa zuga shi. Sanda ya gama zugansa, yana ganin sai abin da ya rage kawai ya samu wani abu na sadaka. To sai suka ce masa, to ai Allah gafarta malam, kana ta bayanin jinjiri jinjiri, mace ce fa, ba namiji ba ne. Kaga daga nan kawai ta watse masa. Saboda haka ba wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna cewa ya bayyana mana munin bokanci. Annabi ya ce, man ata arrafan fasa'alahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqulu lam tuqbal lahu salatun 40 yawma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka ya tambayi wannan boka din wani abin da yake bukatan ya san yanayinsa, sai bokan ya gaya masa kuma ya yadda da abin da bokan ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba za a karɓi sallan wannan wanda ya je wajen bokan ba tsawon kwana 40, ba za a karɓi sallansa ba. Kuma dole kuma in yayi ba za a karɓa ba. To yanzu a tsakanin daga zuwanka wajen boka zuwa kwana 40 sai mutum ya mutu, mai zai gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala a sa'in da ba a karɓan sallansa? Saboda haka zuwa wajen boka hasara ne, zuwa wajen boka babban bala'i ne. Bokan nan da ma mutane da su ɗan yi tunani, bokan nan fa mutum ne irinka, in ka je fa ba kyauta zai maka ba. To wanda zai iya duba maka mai zai faru gaba, Ya kare ka daga wasu abubuwan da kike tsammanin zai kare ka. To me yasa kai kuma sai ka bashi kuɗi? Ai bashi kuɗin, ai ya samar wa kansa kuɗi ya fi sauƙi akan ya yi wancan abin. Saboda haka tun da dai iya ya ce maka kaza zai faru, ka mai da hankali da kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, yana ganin ya san abin da yake gaba. To ai da ya kamata shi kan ma kuɗin ma ya zamo ya samar wa kansa kuɗi. Kai ka samar masa da abin da yake mai sauƙi, ya kasa samar da mai saukin da ka bashin, shi kuma ya samar maka mai wahala, wai bai watar da kai ba kuwa? Shi ya kasa samar da abin da yake mai sauƙi, kai ka samar da mai sauƙi wanda ka je wajensa shine ka bashi abin duniya. Shi kuma wai a da'awansa, a riyawansa, wai ya samar maka da wannan buƙatar kan. Saboda haka bokanci abu ne wanda yake mai muni. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mana kashedi, kuma ya ce mana duk wanda ya je wajen boka ba za a karɓi sallansa ba har tsawon kwana 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin Abu Huraira, annabi ya ce: "Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Annabi ya ce duk wanda ya zo wajen boka, duk wanda ya je wajen boka ya gaskata boka akan abin da bokan ya faɗa masa, annabi ya ce wannan mutumin ya kafirce wa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da aka saukar wa manzon Allah shine Qur'ani. Kenan wanda ya je wajen boka ya gaskata abin da boka ya faɗa, ya ji boka abin da ya faɗa daidai ne, ya je yana ɗa'a wa boka, yana ganin kawai yanzu kan ya samu mai agaza masa, ya samu mai dafa masa, mai tallafa masa, to wannan ya kafirce da abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani. To lalle da wannan za mu gane cewa boka kafiri ne, kuma wanda ya je wajen samma kafiri ne, shikenan ya halaka ya halakar. Abin da yasa aka ce boka kafiri ne, saboda yayi da'awan sanin gaibi. Allah kuma ya ce: "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah." Allah ya ce kusan cewa ba wanda ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin kasai, ba wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala. Duk abubuwan da suke sama da abubuwan da suke ƙasa, ba wani wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka lallai bokanci abu ne mai muni, sihiri abubuwa ne masu muni. Saboda haka mu nesanci zuwa wajen masu sihiri, mu nesanci zuwa wajen masu bokaye, masu bokanci, saboda mun da mu yi hakan ne saboda mu tsira da addinin mu, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala muna musulmai, muna masu neman gidan aljanna a wurin Allah subhanahu wataala. Tunda da a je wajen mai sihiri ne, za a je wajen boka ne don abin duniya. Ba a taɓa zuwa wajen boka domin a koyi ya da a yi sallah ba, ba a taɓa zuwa wajen mai sihiri don ya gwada maka yadda da ka yi azumi ba, ba a taɓa zuwa wajen mai sihiri ko boka don ya gwada maka yadda da ka yi aikin hajji ba. Ko akwai wanda ya samu kujeran aikin hajji ya ce, "To bari je wajen mai sihirin anguwanmu nan ya gwada mani ya dan in zagaye ɗakin Ka'aba"? Ba mai zuwa. Ana zuwa wurin su ne lokacin da ake son a yi wani abu wanda yake mai muni, ko a samu wata buƙata wacce ta saba wa Allah subhanahu wataala. Saboda haka a lahiranmu ya fi mana duniyanmu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu guje da wayannan abubuwan. Wanda yake yi ya bari, wanda bai ma taɓa yi ba ya ƙara roƙon Allah subhanahu wataala ya sa shi ya guje wa wannan mummunan aiki. Kuma kowanmu ya san cewa duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya ƙaddara da ka samu, ko an ki ko an so, za ka sami abin. Duk abin da Allah ya kaddara ba za ka samu ba, ko duk duniyan nan an taru ka same shi, wallahi ba za ka same shi ba. Mu riƙe Allah subhanahu wataala, mu riƙe hadisan manzansa sallallahu alaihi wa sallam, mu zauna akan turban musulunci, shine kawai da ya tsayar da mu. Amma dabaru wanda waɗansu batattu da su batar da mu, lalle mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tsaya mun guje shi. Saboda haka ana gwada mana lokaci yayi, muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu alada. Abubuwan da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu cikin wannan karatu da muka yi da kuma sauran kurakurai da muke yi a wajen wannan karatu din. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka ma waɗanda suka shirya wannan karatu da wanda ya gabata da kuma wanda zai zo nan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu sallah lafiya.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da daren Lailatul Qadri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu. Duk wanda ya mutu yana shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Mu ma muna nan tahe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kalmar shahada, mu cika akan aiki mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu yi sallah lafiya, mu yi hidimomi na sallah lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu daman tsare dokoki na nasa da kuma tsare ka'idodin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mu akai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa fuskokin mu gaba ɗaya gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya duk wanda ya halarci wannan wuri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu gaba ɗaya, ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
All across.